ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Yau azumi mun kai nawa? 13. Allah ya ba mu wuce lafiya. Allah ya ba mu albarkar abin da yake cikin Ramadan. Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cikin yantattun bayi ko? Eh, yantattun bayi. Allah ya sa mu cikin yantattun bayi. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mana mutuncinmu. Allah ya tsare mana addininmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu. Iyayenmu Allah ya musu gafara. Zuri'armu Allah ka yi musu albarka. Mu ma Allah ka ƙara mana albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قل Allah ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ce masu, man qul liman al-ardu ko ƙasa da wanda yake bayan ƙasa na waye? Allah ce a tambaye shi kiyan nan. Qul liman al-ardu wa man alaiha in kuntum ta'lamuna. Ka ce masu ƙasan nan da wanda yake bayan ƙasa, abin da yake bayan ƙasa ba za mu iya saninsa ba duka. Muna ganin da ya ƙwari, dabbobi da mu mutane, amma akwai abin da yake cikin ƙarƙashin ƙasa, irin ma'adanai da wanda yanzu ne ma alƙiyama ta kawo kai ake gane yanayinsu. To ƙasar dai da wanda suke bayan ƙasar suke tafiya na waye? Sai ya ƙuluna lillah, za ka ji sun ce na Allah ne. To ƙul, ce masu, afala tadhakkaruna, to ba za ku yi tunani ba, ku yi imani da Allah, ku ba da gaskiya da alƙur'anin da Allah ya aiko annabi Muhammadu? Ƙul, Allah ce masu, man rabbus samawati sabai, wane ne mahallicin sammai guda bakwai? Kaga dai abin da muke gani yanzu a nan sama ta ɗaya, ga ta muna kallanta, an ce daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiye shekara 500 ne. Za ka yi mamaki, jirgin sama ƙato 747 idan yana tsaye zai ɗau mutum 500 ko fiye, da kayan abincin mutum 1000, da nauyinsa da kuma mai. Amma abin mamaki, ya shara a guje, idan ya yi sama da za ka hange shi kamar shirwa. To yanzu wannan kenan wanda idanka ya gani, ya tashi ya zama ɗan ƙanƙani. To ina ga wannan tafiya daga nan zuwa sama ta ɗaya? Wasu sama'i zatul buruji. Akwai ƙofofi a sama, ƙofofi inda mala'iku suke hawa kuma suke sauka. An gane da kyau? To in jirgin sama zai tashi sama kamar 747, yanzu ma an yi wanda ya fi shi girma, in ka ɗaga ka ya zama kamar tsuntsu, girmansa bai wuce girman tsuntsu ba. Ina ga doguwar tafiya? Ina masu harba abubuwan zamani na kumbo ya hau sama su sheƙa tafiya ila masha Allahu, su kwana da kwanaki suna sama.
Sun wuce wannan iskar da muke amfani da ita da wadda tsuntsaye suke amfani da ita, kuma an bar wa Allah ikonsa. Wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin al'arshi mafi girma? Al'arshi malamai da yawa kullum suna ta magana a wajen karatuttuka, suna jan hankalin mutane. Ba al'arshi ba, yanzu a ce daga nan zuwa Ibrahim Taiwo misali, ko daga nan zuwa Wafa, a ce ka ɗau zobe ko dutse ka sa cikin basusa, ka ja cikin dare ba fitila, ka harba, a ce ka je ka ɗauko, anya ku za a gan shi? To da yawa malamai suna magana wannan duniyar in aka ɗauke ta gaba ɗaya aka jefa ta a wannan gurin, sai a neme ta a rasa. Allah abun tsoro, Allah abun tsoro. To malamai da yawa suna magana al'arshi, yaya yanayinta yake. Ana tambaya Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaitu akan gadon mulkinsa, ko kuma a gadon mulkinsa daidaituwar da ta dace da shi. Ba za mu iya cewa Allah yana kan al'arshi a zaune ba, mun yi masa waje. Kuma in mace yana zaune, abin da zuciyarka za ta gaya ma, kai ka zauna a kan ɗuwawunka, ka zauna a kan kujerarka, ka zauna a kan gadon mulkinka. To dole dai sai a yi haƙuri dai abin da aka tambayi Imamu Malik, al'iswa ma'alum wal kayf majhul, mu tsaya ar-rahmanu alal arshi tawa, mai rahama ya daidaitu kan a gadon mulkinsa daidaituwar da ta dace da shi, da ni da kai ba wanda ya sani. To shi ne Allah ce za ka ji sun ce ai Allah ne. Qul afala tattaqun.
سيقولون لله قل أفلا تتقون.
Taqun sai yaquluna lillah, za ka ji sun ce Allah ne. Wai fa shige nan ake tambaya, a'a, sun yadda wannan abin da ake faɗa Allah ne yake yi, ba wanda ya isa yi wannan in ba Allah ba. Qul, Allah ce masu, afala tattaqun, ba kwa ji tsoron Ubangiji ba? Allah ne yake tambaya mu ma yanzu yana tambayar mu, mun yadda da irin wannan ayyukan Allah ne? Don kada ɗaukawa ne yana yin kaza, tun da aka ce qul limanil ardu wa man alaiha wa man fiha, shin ƙasa da wanda yake kanta ta waye? Tsanani kai kana shugaban ƙaramar hukuma ko kana sarki ko kana hakimi, ka ce nan ƙasa ta ce. Shugaban ƙasa ka ce nan Najeriya ƙasa ta ce. To da kai da ƙasar gaba ɗaya na waye? Da Allah ne. Ba wanda ya sai ce shi ya yi ƙasa ko ya ce da shi aka haɗu aka yi sama, babu. To Allah yana kira, yana jan hankalinka, me maka wannan aiki, wanda yi wannan aiki kuma ya sa ka akan wannan ƙasa tasa, ya yi maka wannan, ya wajibi ka bauta mar shi kadai kuma ka bi umarninsa. Kar wani ya dinga baka umarni kana karɓa, Allah ya baka umarni ka ƙi karɓa. Na yi mana misali, da za mu yi wa musulunci biyayya irin yadda muke wa katin wayar hannu, katin wayar hannu yadda muke masa biyayya, in ka so katin waya za ka sa a wayarka, ɗaya ɗaya za ka sa, uku uku za ka sa, tara tara za ka sa. Kana tsammanin in ka kauce ka canza lamba zai shiga? To dan me kake masa biyayya? Wanda ya yi baya gurin. To ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In dai wanda ya yi ma katin waya ya sa maka lambobi Lokacin da ka sai wayan nan baya wajen, lokacin da aka yi maka programming na wayar baya baka baya wajen, bai san ka ba, baka san shi ba, lambobin nan da ya shirya maka baka wajen ya shirya, kuma baka ba kuma shi zai zo ya ce ma gashi ba, a'a, ya rubuta ya bar ma. Kana saka lambobin a wayarka za ka ga cewa ta shiga, har ma a gaya ma kuɗinka. Yaya tsakaninka da Allah wajen ibada? In baka ganin wanda ya yi wannan lambobin katin waya, to ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai ba ka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. Na'am.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Qul, Allah ya ce masu, man biyadihi malakutu, taskoki gaba ɗaya a hannun wa suke? Taskar ruwa, taskar abinci. Yanzu da Allah, dawa ta taba karewa? A ce a duniya ba dawa, a duniya ba shinkafa, ta kare? Ta kare? A duniya ba nama. To taskokin nan gaba ɗaya hannun wa suke? Suna hannun Allah. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake kiyayewa. Ka fito cikin dare ya kiyaye ka, ka kwanta bacci ya kiyaye ka, ka tashi ka fita ya kiyaye ka. Shi kuma wa yake kiyaye shi? Akwai? Babu. In kuntum ta'lamuna, in kun san wannan, me zai sa ba za ku ba da gaskiya da Allah ba? Na'am.
سيقولون لله، قل فأنا تسحرون.
Sai yaquluna lillah, kaji sun ce Allah. Za ka ji sun ce ai Allah ne komai wannan, Allah ke juya wannan, shi yake tafi da lamarin wannan. Ranar in ta fito, wata ran ka ga ta fito daga nan gefen, wata ran daga nan gefen, wata ran daga tsakiya. In ta zo faɗuwa, wata ran ta koma nan gefe, wata ran ta koma nan gefen, wata ran duk dai gashi nan. Yan hadari ne taso ko iska ko dai wani abu. Duk mai juya wannan fa shi kadai ne fa bai da abokin tarayya, kuma baya buƙatar taimako. Kai ne kake buƙatar taimako, Allah ku baya buƙata. Qul, ce masu, man biyadihi malakutu kulli shay'in, sai qulu lillah ko kaji sun ce Allah ne. Qul, to ce masu, fa anna tusharun, yaya kuke izgili da alqur'ani da annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuna yaudarar kanku, kuna kaucewa ga barin biyayyar Allah da annabi sallallahu alaihi wa sallam? Na.
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Bal, Allah ya ce masu, atainahum bil haqqi, ban zake musu da gaskiya, shine alqur'ani. Alqur'ani gaskiya ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, kadaita Allah, tashin alkiyama, sakamako, duk gaskiya ne. Allah ce to ce masu, tunda mun zakke muku da gaskiya da alqur'ani, sai Allah ya ce innahum lakazibuna, abin da suke faɗa cewa Allah na da abokin tarayya, ƙarya suke wa Allah. Ba mai ƙarya irin wanda ya ƙago ƙirin ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce Allah yana da ɗa, kamar yadda zai ce haka da ya ce.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون.
Mattakhazallahu min waladin, Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, da su munafikan da kafiran Yahudawa da kafiran Nasara da masu cewa mala'iku ayan Allah ne mata, mattakhazallahu min waladin, sam Allah bai riƙi ba, me zai da shi? Wa ma kan ma'ahu min ilahin, sannan kuma ba wani abin bautawa daban banda Ubangiji, a ce su biyu ne, ga me, ga ilahun sama ga ilahun ƙasa. A'a, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da za a ce ina da abokin tarayya, wannan ubangijin sama, wannan na ƙasa, sai na ƙasa sai na sama ya ce zai ruwa, na ƙasa ya ce ni kuma na yi shanya, ba na so a ɓata. Idan aka yi ruwan sai a yi fada, to sai wani ya hau kan wani. To Allah wahadahu ne la sharika lahu, kuma shine fa'alun lima yuridu, shine mai yin yadda yake so. Lahu mulku samawati wal ardi, babu inda za a ce bai nan. Yanzu kana barin nan Kano, kana shiga Kaduna State, ka fita daga mulkin gwamnatin Kano. Amma Allah fa mulku samawati wal ardi, rana da wata, taurari, farin wata, duk abin da kake tsuntsu ya tashi sama nasa ne, ya yi ƙasa nasa ne, tururuwa tsutsa tana cikin rami nasa ne, gizo-gizo, sauro, ƙuda, duk nasa ne, kuma yana ba su su ci su sha, su yi bacci, su yi kwai, su kyankyashe, su tashi. Duk ya san su, amma kai baka san su ba. Yanzu kana son gane wata hikimar Allah, ƙarfe a buɗe fura a ɗakin ka ko nono ko lemo mai tsami, ka kulle ɗakin, ka yi bacci, da safe ka tashi sai ka ga wasu ƙwari 'yan ƙanana bi tsami. Dama suna nan amma baka gayyato su ba ne. Da ka sa abin da za ka kirawo su da sun zo. Amma yanzu da ka sa tsami ko fura ko kuma ka buɗe sukari, da ka gayyato shi a zama mu, kuma yana nan a ɗakin, amma inda yake cin arzikin kai baka sani ba. Amma wannan da ka jawo shi ya zo. To komai ka ɗauka na Allah ne, kuma shi ke komai. Mattakazallahu min waladin, Ubangiji bai riƙi ba. Wa ma kana mahu min ilahin idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yasifuna. Sarki ya tabbata ga Allah gabarin abin da shakiyai suke hada Allah da abokin tarayya. Mulkin Allah ya tsarkaka, Allah bai da abokin tarayya. Na'am.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Alimul ghaibi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine masanin abin da yake ɓoye, abin da Allah ma ba gaibu ga Allah. Inna Allah la yakhafa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abin da ya ɓoye. To ai wannan abin da ya ɓoye shi yayi shi, to ya zai ɓuya? Alimul ghaibi, Allah shine masanin abin da yake sama da ƙasa. To kai ne yanzu nan bayana in ba na waya ba bana gani, bana gani. Wani sai ya biyo ta bayan na cikin karatu ya zauna ban gan shi ba. Kila a bayan nan kuma akwai wani suna nan a zaune akan ko kujera ko banci, ba na ganin su. To amma Allah babu gaibu ga Allah, babu gaibu ga Allah. Mala'ikun da suke tare da kai ma suka san ka, suka san inda kake, balle Ubangiji da ya haɗa maka lahu mu'aqibatu, duk inda za ka na tare da su, ko ban ɗaki ka shiga kuna tare, ko lalata ka je za ka yi sai dai su kauce. To gaibu da yawa waɗansu 'yan uwa masu zafin kai, wasu 'yan uwa masu zafin kai sukan ce wa wai muna cewa annabi ya san gaibu. Kama ana ganin a nan ba a yi mana adalci.
Ai in Allah bai sanar da annabi gaibu ba, ba zai sani ba. A gurin annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, kai baka sani ba. Ana ganewa? Ya san gaibu, kai baka sani ba. Yanzu wani ya ajiye mota, akwai mota yanzu da mukullinta in ka tsaya sai ya buɗe ta. To wata ma idan ya buɗe ɗin akwai yadda za ka danna sai ya tashe ta. Duniya ci gaba take yi, sai tashi motar, ba sai ka shiga ka sa mukulli ba, a'a, daga waje ka buɗe motar kuma ka tashe ta. Kaga wanda ya saba sa mukulli ya buɗe, ya sa mukulli ya tashe ta, bai san wannan gaibin ba. Kai ka san gaibinka yadda kake tada motar ka da irin wannan na'ura ta zamani. To annabi sallallahu alaihi wasallama gaibin da ya sani irin wanda Allah ya sanar da shi, amma ba wai yana wuce gona da iri ba ne akan mulkin Allah. A ce annabi ya san gaibin da Allah bai sanar da shi ba, a'a, a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce Allah ya naɗe min ƙasa, Allah ya naɗe min ƙasar duniya gaba ɗaya. Fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, na ga gabas ɗin ƙasa da yammanta, na ga gabas ɗin ƙasa, na ga yamman ƙasa, ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ra'aitu mashariqaha wa magharibaha, annabi ya ga yamman ƙasa, gabas ɗin ƙasa da yammanta. Allah ya nuna wa annabi duk wani mutumin kirki da garinsu da sunansa da ƙabilarsa da inda yake, haka nan fasiki da sharrin da zai aiwatar a duniya da alkhairin da wannan zai aiwatar a duniya. Ba ma shi ba, mahaifiyarsa a Saida Aminatu radiyallahu anha, kafin annabi ya fito daga cikinta sai da ta ga birnin Sham, ta ga a ƙasashen duniya, ta ga wasu bayin Allah masu mata albishir da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan wani abu ne na gaibu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya tura rundunar yaƙi, sun tafi yaƙi, yaƙi ya yi tsanani. Ina daga inda yake a Madina yana mambari ina cewa aljabalu aljabalu ya sariya, wajen dutse, wajen dutse, wajen dutse, ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse. Musulmi suka yi nasara. Da suka dawo suka ce ya sarkin muminai, Allah ya ba mu nasara, amma murya ka muka dinga ji kana koya mana fulan, kana cewa mi waje kaza, mi waje kaza. Allah ne ya sanar da shi. Shi makarama ce ko mu'jiza, tunda shi ba annabi ba ne, amma matsayinsa da annabi Muhammadu Allah ya sanar da shi na cewa aljabal aljabal, wajen dutse, wajen dutse, kuma suka yi nasara. To ba gaibu irin wannan ba, ga gaibu da yawa irin na bature. Yanzu wannan ka ɗaga yanzu za ka kira wani a Amerika ko a Saudiya ko a Abuja ko a Lagos, ka ɗaga lokacin da iskar take ɗaukar sautinka ta kai cikin kwandon wayar, kai da ka buga da shi da ya karɓa, kun ga iskar? Ka ganta? Ai gaibu ce, amma akwai mai ilimin da zai kama wannan iskar shi kuma ya ji me kake cewa. Mu dinga ganewa, ba za mu kai annabi inda Allah bai kai shi ba. Babu wani matsayi wanda Allah bai ba annabi Muhammadu ba, sai dai matsayin allantaka. Allah shi kadai ne wahdahu la sharika lahu. Amma ji da kake tsammani tsakanin annabi da Allah ya wuce haka, sai dai ka haƙura kawai. Inda duk kaga sunan Allah, kai daga nan har al'arshi, in kaga sunan Allah sai kaga annabi Muhammadu a gefe.
Saboda soyayya. In addinin za ka shiga ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Ko maulidi da muke yi, wasu na cewa wai maulidi kaza kaza ne, wane ne wane ne. Ai gaba ɗaya kullum maulidi muke yi, kullum maulidi muke yi. Me ya gurin maulidi? Annabi, Allah, annabi, Allah, annabi, Allah, annabi. Shi na ma ba a kiran wani shehu, balle ma ka ce ɗariƙa ce. Allah, annabi, Allah, annabi, Allah, annabi. Yanzu a jima nan kaɗan, wajen ƙarfe 5 saura ko 4 da wani abu, za ka ji ladan ya hau, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Duk masallatai ai ka yi maulidi ko wata bai zo ba. In ka zo ta da sallar, sai ka yi iƙama. Iƙamar da za ka yi ka kira Allah, sai ka bi ta gidan annabin sannan ka tada sallar. In kai sallar kai zauna za ka yi tahiya. In za ka yi tahiya fa, nan ma fa sai ka biyo ta gidan annabin, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To abu ne ya jagwalgwale yanzu gaba ɗaya, kowa so yake a ce masa malam. Wani bawan Allah, muna zaune a wani ɗan taro da muke yi, sai wani na cewa, ina gaya ma wani sabon limamin juma'a, ina cewa to kai ƙoƙari fa, kai ƙoƙari ka haddace sallar gawa da karatun ɗaurin aure. Kaga yanzu a nan ƙauyen masallacinka ne babba, za a yi ta zuwa ɗaurin aure saboda masallacinka ga lafika an gaggara shi, an yi masa komai da komai, wataƙila ba za a je wancan ba. Kai ƙoƙari ka koyi sallar ga karatun sallar gawa da huɗubar ɗaurin aure. Ka ji na gaya maka? Muka sun kuyi da kai, dariya ta kama ba dama mai dariya. To ya za ka yi? Dole wani sai ya yadda ya zama liman. Kuma kai baka san haɗarin malimancin ba. Kamar mota ce ta tebur, ta ɗauko kaya tan 30 ko fiye da haka, da jama'a a ciki, sun dogara ga Allah, sun dogara gare ka direban. Ko kuwa sun dogara ga Allah, sun dogara gare ka. Wani ma dan ya yarda da kai har bacci zai yi, amma kai ba za ka yi bacci ba. Me yasa Allah ya ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun? Duk wannan aikin da yake na cewa lahu, sai qul liman al-ardu wa man fiha, qul wane ne, sai qul man rabbu sama kaza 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 kaza. Ba fa ya bacci balle gangadi, ba fa ya gangadi balle bacci. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Wata rana ce zamanin Annabi Musa alaihi salam, wani ya tambaya Annabi Musa, ce annabi ya ce annabin Allah ko ku shine so Ubangiji, me yasa Ubangiji baya gangadi? Sai Allah ya ce ba su gilas, kamar dai faɗi ka mutu. Ya riƙe a hannunsa. Annabi Musa ne alaihi salam ya riƙe, wani daga cikin bani Isra'ila ne wani ya riƙe, ko ku shine ya riƙe. Ina riƙe yana abin da sai gangadi kama shi, sai faɗi ka mutu karau, sai ya kubuce karam, sai ya faɗi, sai ya kashi, sai ya fashi. Allah ya ce Musa, in zan gangadi in ta rikitowa zai riƙe? Saman za ta rikito? Ba sai yiwu ba. To me wannan aiki kiran kafa yake yi a awa 24 kai sallah ta awa ɗaya. A awa 24, sallar asuba minti 5, azahar minti 5, la'asar minti 5, magariba minti 5, isha'i minti 5, shafa'i da wutiri minti 5. Minti nawa? Na? Minti 30. Tsarkin azahar minti 5, la'asar 5, magariba 5, isha'i 5, asuba 5, minti nawa? Sai haɗa mun gaba ɗaya. 55. Ka yi sallama ko?
Ko ba ka yi addu'a ne, ko an hana ka yin addu'a an yi sallah? A yana ka je da jan carbi ma. To carbin ma mai yayi? Wai me laifin carbin ne da Allah? In carbi ya yi laifi, menene laifin calculator wanda ma'aikatan banki suke lissafi da shi? Ka kai kuɗi, ai haka, ai haka, ai haka, yan ɗari ɗari kaza ne, yan dubu dubu kaza ne, yan ɗari biyar biyar kaza ne, yan goma goma kaza ne, yan ishirin ishirin kaza ne. Ya haɗa, ya haɗa, ya buga, ya duba, ya tabbatar haka suke, ya sa maka hannu ya buga. Shi kuma wannan lissafin da yake yi bai laifi ba. To kai da kai ɗauki biki ce subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi 33, walhamdulillahi, walhamdulillahi, walhamdulillahi 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33, 99, ƙarshe la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lawul mulku wa lawul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadirun, 100 kenan. Shine kai laifi dan ka riƙe carbi? Wai da ka riƙe carbi, wai gara ka ɗauko abin da gara ka ɗauko tsakuwoyi ka sa a gabanka ko ƙwallon dabino. To kai carbin waye ce kar a ja? Waye gaya ma kar a ja? Mutane kuna ɗaukar al'amari da zafi. A riƙa yin haƙuri. Da mota za ta yi hatsari yanzu ta faɗi, ga wani mai ƙatuwar riga ba komai a aljihunsa, ga wani ya sha kwad da necktie, ana taɓa aljihunsa sai ga carbi, ƙila ma ga alƙur'ani ko wani littafi na addu'o'i. Da Allah, wa za a saki jiki da shi a yi masa sallah? Mai carbi? Saboda mai ya nuna alama. Ya za ka yi kasan mutum nan APC ne? Sai ya rataye tsintsiya, hoton tsintsiya. Ya za ka gane mutum PDP ne? Sai ya ɗau lema. Ko ba ka ba ne? Ya za ka gane mutum ɗan Kwankwasiya ne? Sai ya sa jar hula. Akwai ba ka ba ne ne? Ah, ya za ka gane ɗan sanda babba ne? Sai ka duba kafaɗarsa. Ya za ka gane soja babba ne? Sai ka duba kafaɗarsa. In ɗan sanda ya taho, ɗan sanda ya taho, ba san juna ba, wancan ya taho, wannan ya taho, duk su biyan kafaɗar ɗan uwa suke kallo waye babba, domin ƙarami ya fara gaida babba. An gane? Shi kuma babban wajibi in an gaishe shi ma kuma ya ansa. To ƴan uwa musulmi, mu dinga yi wa addinin musulunci fahimta, ba wai ka burge ba, a'a, ba burga a addini. Kai ta kanka yadda kake gaya mutane, kowa ya ta kansa. In har kiyama ta tsaya nafsi nafsi, kana tsammani ranar kiyama za an ka gani mai zama? To kai in na ganka me zaka mu? A ko kuwa mi nan waje ne a gudu tare a tsira tare. Ranar ba fa ni ba, ba kai ba, yawma yafirul mar'u wa ummihi ababada. Duk duniya akwai irin mahaifinka, duk duniya akwai irin babarka, amma kiyama ta tsaya kana ta kanka tana ta kanta. Babanka ba zai iya cewa wane ba ni ladan ka kwaɗe, lada fa kwaɗe, lada guda ɗaya fa yanzu idan ka yi ɗaya sai a ƙara matara. Kai in ya ga dama Allah sai ya bunƙasa shi. Sadakar dabino nan in ka ɗauka kai, in Allah ya so sai mai da ita kamar girman dutsen Uhudu. Girman dutsen Uhudu na tsammanin ya ninka dare da Goron Dutse ya fi so 100,000. Amma Allah sai rene ta ta koma kamar girman dutsen Uhudu na Madina. To yanzu wai carbin an yi sallan ma wai ƙauyenci ne ma a yi addu'a. Assalamu kan ladan ya ce kum, wani ma ya gaba. Wai kada yi bid'a, kana ce salati 10 ga annabi. Amma da wani babban mutum zai shigo masallacin ko ya zo gurin karatun, ana sallama sai a ce jama'a mun yi babban bako. Amma su mala'ikun da za su ce maka amin ba manyan baki ba ne. Kana addu'a suna cewa amin amin. Me yasa an ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin? Me muke cewa?
In wannan amin din ta dace da amin din mala'iku, ka caɓa. To ba a yi yanzu. In ka yi sallah, fa iza faragata wa ila rabbika, a zauna ka dinga addu'a. Assalamu alaikum. Kaɗan kaɗan, ɗan ƙanƙani, abinda annabi yake yi, ɗan ƙanƙani. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalal wal ikram. Dan wannan ma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ka gama ta. Qul huwallahu ahad, ka gama ta. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ka gama ta. Qul a'udhu bi rabbin nas, ka gama ta. Ka ɗau sharbi, subhanallahi, ba kawai haka zar zar zar, a'a, subhanallahi, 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 walhamdulillahi, walhamdulillahi, walhamdulillahi. In kai wannan fa na carbi guda, Allah ya ma gafara, kuma annabi zai cece ka ranar alkiyama. Sannan ka daga hannu. An tambayi annabi lokutan amsa addu'a, ya ce dubur kulli salatin maktuba, gurbin kowace sallah rubutacciya, in ka daga hannu kai addu'a, Allah zai amsa. Ka daga hannu, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, ka shafa. To wani ya ce maka tsayawa a yi addu'a ma bidi'a ne. To ai ba kai nasara ba, ba nasara. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Alimul ghaibi, Allah shine masanin abin da yake fake, wa shahadati, da na fili. Fata'ala amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah gabarin abin da kafirai suke siffanta Allah. Allah ya ɗaukaka, Allah bai da abokin tarayya. Allah yana da kishi, kar ka haɗa shi da wani. Allah yana da kishi, kada ka haɗa shi da wani wajen bauta. Ba kamar yadda ake cewa wai an riƙe shehunai ana bauta, ba mai bauta ma wani shehu, babu wani musulmi da zai bauta ma wani shehu. In koyai ya fita daga addinin musulunci, in shehun ya yarda shi ma ya fita daga addinin musulunci. Allah wahdahu ne la sharika lahu. Allah shi kada yake bautawa. Shi yasa an gazo sallah, Allahu akbar. Abin da yasa ake bin malamai sun san Allah. Me yasa idan kana son ka koyi mota kake so lena, ka ɗaura ɗaya a bayan mota, ɗaya a gaban mota, kuma ba a yadda ka tuka kai kaɗai ba, sai da wani a gefenka, malaminka mai koya ma motar, shi zai dinga ce maka daga kafarka binan, koma nan, malaminka ne. Wanda ya to a bayanka mai mota ya ga lena, yara suna cewa sunan ƙyal ɗin nan la haula wala quwwata. Saboda haka in za ka bi shi ka san la haula kake bi. Na gabanka in ya ga wannan ƙyal ɗin, ba fa zai maka tuƙi irin tuƙin ɗan uwansa ba, zai ƙoƙarin ya kauce, domin ya san kai almajiri ne mai koyo. To da me ba za ku koyi wani abu ba? Ya kamata duk Allah, ‘yan uwa musulmi, Allah yana ba mu abubuwa da yawa amma mun kasa ganewa. Da yake cewa shi ya buku kaza fil barri wal bahari. Yanzu ka duba, ka ɗau jirgin ruwa. Wallahi akwai jirgin ruwan da yake ɗaukar kwantina kamar 100,000. Alhaji haka ko kwantina irin wani da ake ɗauka mu 100,000, amma da ɗaya za ta goce in ta faɗo cikin ruwan sai ta nitse. Ƙila ma babu injin da zai ɗauko ta in teku mai zurfi ce, an haƙura. Amma ga shi shi akan ruwan Allah ya ƙeda ya nitse don amfaninka, saboda kai aka yi jirgin ruwan. Zai tsaya a Turki ya sauke kaya, zai tsaya a London ya sauke kaya, zai tsaya a Kwatano ya sauke kaya, zai tsaya a Ghana ya sauke kaya, zai zo Najeriya ya sauke kaya. In ya tsaya wannan gari, kamar dai motar fasinja, wani ya hau daga nan a ce Jakar kasuwa, wani ya tsaya asibiti, wani ya tsaya a sabon titi, wani ya tsaya a ina. Haka wannan jiragen ruwa suke tafiya a kan ruwa, su zo wannan gari su tsaya, a sauke a ɗora, a sauke a ɗora. Duk wannan fa Allah dan kai yake yi.
Kai wannan ranar ma fa dan kai Allah yi, me za ta yi mana? Farin watan ma dan kai, wannan daren ma da waye waje annan laila waje annan nahara dan kai aka yi, me Allah zai da su? Kana kasuwa yanzu kana tuka mota za ka yi gangadi, amma yanzu kana tashi daga nan kana zuwa gida kana ci abincin koshi kana jingina sai ka fara gangadi. To Allah ya son ka huta. Waje annan nahara ma'asha, waje annan laila libasa. Nahara ma'asha, kowa ya fito. Yanzu kuma akwai tsuntsaye da suke fitowa, ba sa fitowa da rana sai dare. Akwai kwari da suke cikin rami ba sa fitowa, su ma suna da 'yan rahoto. Akwai manyansu suna leƙowa su kasa kunne, kunnen da Allah ya ba su, kafa ta ɗauke sannan su fito. Balle a yi barin gero ko dawa, security suna nan a rami, an bai bari, ku bari sai can anjima kafa ta ɗauke ku fito, sai ta ɗiba suna kewa rami. Amma idan alfijir ya kawo ketowa duk sun koma. Su ma umamin amsaliko muta bayin Allah ne kamar ku, bayin Allah ne kamar ku. Alimul ghaibi, Allah masanin abin da yake fake, amma ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatala ma shirkun, sarki ya tabbata ga Allah ga barin abin da kafirai suke siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala da abin tarayya. Na'am.
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Lumin kullu ce masu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, rabbi ya Ubangiji Allah, in ma turiyannani, ko za ka wato Allah Tabaraka wa ta'ala ka riƙen kana wala budda min an turiyani. To in ya zama na lalle Allah sai ka nuna min abin da kai wa shakiyan nan alkawari, an ku nuna wa annabi sun gani ranar yaƙin Badar. Fala taj'alni fil qaumi zalimina, Allah kar ka sanya ni cikin mutane azzalimai waɗanda ba su yi imani da Allah ba. A'a, to wannan kai za ka yi wannan addu'a. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa ƙarshen wanda Allah ya nuna masa ƙarshen waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba, wanda suka ƙaryata shi ko suka ce boka ne, ko ƙur'ani waƙa ce, ko ƙur'ani tatsuniya ne. Allah ya gwada masu, ya gwada wa annabi, ya nuna masa ƙarshen su tun daga nan duniya. Na'am.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Durun Allah yana gaya wa duniya dai gaba ɗaya, wa inna ala an nuriyannaka, mu dai Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, kuma ya gaya annabi Muhammadu akan mu nuna maka abin da muka yi tanadi, laƙadiruna. Allah ya ce mu masu iko ne. In ka ji Allah ya ce inna, mu, ba fa shi da wani ba ne. Ala an nuriyaka, mu nuna maka ma na idduhum, abin da muka yi musu tanadi. Allah ya ce laƙadiruna, masu iko ne. Allah yakan ce mu. Malamai da yawa suna cewa mutane su daina irin wannan kirarin, kamar mu ɗin nan a garin nan, kamar mu wanda ya mana kaza. A'a, dinga ragewa, kai dai aka yi wa kai. A an yi muku ya kam, in aka yi mana ba za mu ji daɗi ba, amma kai kare ka ce ku, a'a, ya haƙuri. Rabbi ya Ubangiji, Fala taj'alni fil qaumi zalimina, kada ka sanya ni cikin waɗanda suka cuci kawunansu. Idfa abin lati ya san ko ije ka ije kai aiki mummuna, to yi ƙoƙari masa kai mai kyau, don mai kyan ya ɓata maka mara kyau, kyan ya zauna mara kyan ya tafi. Idfa billati hiya ahsan, ka ije mummunan aiki da kyakkyawa, ka ije mummunan aiki da kyakkyawa. Nahnu a'lamu bima yasifuna, Allah ya ce mu ne mafi sanin abin da waɗannan mutane halin da suke ciki, mu ne mafiya sanin halayensu. Na'am. Wa qul rabbi, ka ce ya Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayatin. Kaga shi shedan ana neman tsari da shi, ba zai rabu da kai ba, bai ƙyale manyan bayin Allah ba ma, bai ƙyale manyan bayin Allah ba balle kai. Kuma wata rana an ce a hikaya ya zo suna hira da annabi Yahaya, sai ce shi nan ka taɓa yin wata nasara a kaina kuwa? Sai ce sai so ɗaya. Ya ce me ya faru? Ya ce wata rana an kawo maka abinci za ka ci, sai na dinga ƙawata ma abincin, na dinga ƙawata maka abincin, na dinga ƙawata maka shi, ina cewa ka ci da yawa, ka ci da yawa, ka ci da yawa. Dan loma biyu uku da kake sai da ka ƙara ko rabi ne. Annabi ya ce amma dai tsinan ne daga yau na daina irin wannan macin. To bai ƙyale mutane ba. Suna hira da Annabi Sulaimanu alaihi salam, ya ce Annabi Sulaimanu ya ce tsinanne yaya ake hada sabo ne, wa ake hada sabo? Ya ce annabin Allah ce ni ne nakan kawatawa kaza da kaza. Ya ce a cikin sabo wanne ne kake jin ba shi da daɗi gare ka? Ya ce eh to ba don kai ba ne ba zan gaya ma ba. Ya ce ina sha'awa in ga na haɗa luwaɗi, namiji ya hau namiji. Sai ya ce akwai wata musiba da take sauka a wajen, idan na haɗa namiji da namiji sai in gudu. Ya ce me yasa kake gudu? Ya ce akwai bala'i da yake sauka, ba na son ya saukan na wajen, sai dai an gama na dawo. To akwai da yawa irin waɗannan abubuwa, in ka yi abu mara kyau yi ƙoƙari ka yi mai kyau, domin ka ije wannan mummuna da kyakkyawa, ka kuma roƙi Allah ya kiyaye ka daga sharrin shaiɗan, ka nemi tsari ga Allah. Ko ban ɗaki za ka shiga, ka yi addu'a kafin ka shiga, ina nan a ciki. Shi yasa kaga yanzu da ban ɗakinmu da gadon bacci da ban ɗakinmu da shimfiɗa a ɗaki suke duk. Ka yi wa kanka ɗaki, ka yi wa shaiɗan ɗaki. In ka yi addu'a ka kore shi, in ba ka yarda ba ku kwana tare. In za ka yi saduwar iyali tare za ku yi. In ka zo cin abinci, in ka yi bismillah sai ce babu rabo na anan. In ka ci kana hira tare za ku ci, kan ajima ka ji yunwa albarka ta tafi. In ka yi bismillah Allah ya baka albarka cikin abincin. In za ka sha ruwa ka yi bismillah, Allah ya sa albarka. In ka sha kana hayaniya kana hayaniya tare za ku sha. To ya za a yi? Wa a'udhu bika an yahdurun. Na'am.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Athun. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, hatta idza jaa ahaduhumul maut, waɗannan masu ƙaryata alƙiyama, masu cewa babu hisabi babu uquba, Masu cewa Allah yana da ɗa kuma suka ƙi tuba, masu zagin Alƙur'ani suna gaya mar baƙar magana, hatta iza jaa ahaduhumul mautu, har idan mutuwa ta zakewa ɗayansu, ƙala, sai ka ji ya ce rabir ji'un, Allah ka dawo da ni duniya, la'alli a amalu salihan fi ma tarakatu, ko na yi aiki nagari. Kalla, me bari? Gida ne, mota, wane ne, wane ne? A'a, babu. Kalla, babu dawowa. Inna hami kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzahu ila yawmi yub'asuna. Akwai kabari da mutuwa ba za ta bari ya dawo duniya ba. Wanda dai shiga kabari ya gama, ya dawo duniya. To karka yadda rana ta zo ka zama haka. Allah ya kiyaye mu. Ai la'alli a'malu salihan fi ma tarakatu, ai ba zai ba. Waɗansu kuma sai a lahira suke faɗin irin wannan kalma, rabbana absarna wa sami'ina farji'ina na amal salihan inna muqinuna. Allah, mun ci alƙiyama ƙarya ce, yau ga ta mun gani. Mun ƙaryata annabi, yau mun ga matsayinsa. Mun ƙaryata hisabi, yau gashi kana hisabi. Allah, mun roƙe ka a mai da mu duniya, za mu zama mutanen kirki. Ka ji waya can kuma nan ne za ka yi kalma ɗaya ce ba, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ake nema a wajenka ta gagara. Allah ya kiyaye mu. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmil qiyam ila yawmi ba'suna. Na'am.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Muflihun. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, idan alƙiyama ta tsaya, to fa iza nufikha fi suri, idan an busa ƙahon alƙiyama, dama nan maganar mutuwa, in kwanan ka ya ƙare zaka mutu. Wata rana yanzu nan gaba ɗaya ba ma duniyar. To me kake nema? Wata kuni sama mai kalme. To shikenan, idan baka san wannan ba, in ka kunna kendir yana tsaye, iska tana kaɗa shi, ai kaga ruwan kendir ɗin yana gangarowa gefensa ko kana gani? To haka wannan saman za ta narke, ƙasar ma gaba ɗaya ɗauke ta, ina za a ta a dunkule ta kamar ƙwallon bal. Allah ce a jingine ta a wani wuri. Allah mai fili. Wannan ƙasar gaba ɗaya a dike ta, ta dunkule kamar ƙwallon bal, a jefa ta a wani wuri, aje ta. Allah ce a shigo da sabuwa. Kai ma ka cire tabarma, ka shimfiɗa a leda, ko ka cire leda ka sa tayil, ko ka cire silin kai POP, balle Allah. Wannan ƙasar a ɗauke ta gaba ɗaya, saman ma a naɗe ta. Yau mana ɗau sama ka ɗayi su jilme yadda ka san za ka ɗau jarida ka naɗe, ka naɗe ka, haka za a naɗe wannan sama. Lokacin da aka yi kana nan, in an naɗe kana ina? Kana da za ka tambaya ne ka ce ina aka yi ta? Sabuwa Allah zai yi. Aljanna tana ina? Ya baro kansa sani, tana nan kuma. Wutar tana ina? Ya baro kansa sani, kuma tana nan. Amma ya kama photocopy ɗinta a duniya. Ɗau ashana, ba ma wai ba ma wutar rodi ba inda ake narka ƙarfi. Ɗau ashana ka ƙetta iya wannan tsinken saɗan yatsanka, za ka haƙura tsinken ya ƙone. A wai maka ɗan jaraba kafin ka je can. To shakiyin da shakiyan da ɗan yatsa suke sawa a wutar dan su wa annabi rashin kunya.
Kana cewa za a yi azaba azaba, mutum ya sa ɗan yatsan saka a cikin wuta ya ƙone, ya ce don wannan ce ba za a yi da kai ba, da rashin kunya. Ai za nufiya fi suri fala an saba bainahum yawma idhin, babu cewa wane wane wane. Wallahi malam, ina gaya mana gaskiya, ko abin da shehunai suke gaya mana, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, istighfarin ne da salatin zai tserar da kai, ba malamin da kake bi ba ne zai tserar da kai. A'a, shi ma istighfarin yake yi. An gane? Fala amsa ba, ni dan gidan malam wani ne, alkiyama ta tsaya, wani zai ce Ubangiji wannan duk mutanenmu ne. A ina? Inna lillahi wa inna ilaihi. A ina ka gan shi? Ka ce waɗannan mutanen ku ne? Na ina? Na fage? La ilaha illallah. Alkiyama ba gurin wasa ba ne. Kar wani ya damfare ka ce in alkiyama ta tsaya, in an ce ka tafi ta ka riƙe ni, ina za ku haɗu? Ko nan yanzu wannan taron naku aka tashi, ina zan ga wani? Balle alkiyama. Yau mai firin mar'u min akhihi, ga aya wani faiza nufiha fi suri fala an saba bainahum yawma idhin wala tasaluna. Ina wane, ina wane? Kai tun an tashin ma na gane, misali a ce na gane malam, ko malam ya gane ni, ko na gane, kan kifta ido fa an daina ganewa. Ɗa zai tsaya kusa da uban bai san ubansa ba ne, uban bai san ɗansa ba ne, mata kusa da miji bata san mijin ba ne, shi ma bai san matarsa bace. Ya za ka yi hankali ya kwanta? Ta ina za a gane juna? Ba zai yiwu ba. Waje uku, lokacin karɓar takarda da hannun dama ko hagun, wa man uti kitabahu bi yaminihi fa sawfa me wayan qalibu ila a filin alkiyama ne. Wa man uti kitabahu wara azari fa sawfa me wai salame. A lokacin wucewa a siradi, kai za ka tsaya kai magana wani? Annabi yana guri na Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ina roƙa mana tsere wuce siradi. Akwai mai wucewa kamar walƙiya, akwai mai wucewa kamar tafiyar doki, akwai mai wucewa kamar mai gudu, akwai wanda kuma zai yanke da shi ya fada cikin jahannama, domin yana kan wuta ne. Wa in minkum illa wariduha kana alame khataman Ba mai shiga aljanna sai ya bi cikin wuta.
rabbika maqdiya.
Karka wani ya zo ya ma damfara ya ce kawo gero ko shinkafa ko ɗariƙa mutum ya ɗauka ya baka, wallahi in baka yi abin da shehun ya gaya ma ba, wallahi ba za ku haɗu ba, ƙarya yake ma. Wani ya ce maka in ka riƙe ɗariƙa da kai da ubanka da uwarka, ku je ma kar ku yi sallah, kar ma ku yi azumi, duk abin da ku ga dama ku yi. To sai ka tsaya ka tambaye shi, rana ɗaya manzon Allah ya bar azumi? Rana ɗaya annabi ya bar sallah? Rana ɗaya sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, rana ɗaya Hassan da Husaini sun bar sallah? Rana ɗaya Shehu Tijani, Sayyidi Abdulkadir Jilani ya bar sallah? Ya yi alfasha? In sharifi ne ka je ka manzo Allah ba ka Hassan da Husaini ba. Hassan da Husaini, annabi ya ce sayyida shabab ahlul janna, shugabannin yan aljanna ne. Me suke yi? Kullum alkhairi har suka mutu. Ina ka babasu a sai da Fadima yar annabi Muhammadu, ita kuma a lahira yaya take matsayinta? To amma sai ka bincika me suka yi, me suka yi Allah ke su wannan matsayin. To in kana an ce sharifi ne kai, ka kwatanta ba za ka zama kamar su ba, amma jinin nasu ne an yadda sharifi ne kai, amma ka ji kunyar Allah, kada ka yi abin da manzon Allah baya yi. In ka yi laifi kuma ka sauri ka tuba. Kuma kada ka yi a wajen ajinabai waɗanda wawaye, wani shi kaga sharifi ne bai ke kaza da kaza, a kar ka yi, saboda me? Kar ka jawo annabi magana. Kai wani shehu malami ne, to ka yi hattara, ka yi hattara, ka ji tsoron wannan rana ta alƙiyama. Wujuhun yawma izin nadira ko ila rabbiha.
Mai magana goban Allah ya kai mu. Salati 10 ga annabi. Na gwani gwani. Au. Malam to shigo bana ba mu sani ba gwani madan lafiyu. To istighfari 10, Allah ya gafarta mana. La ilaha illallah 10, Allah ya gafarta mana, Allah ya gyara zukatanmu. Salati 10 ga annabi Muhammadu. La haula wala quwwata illa billahi 7. Makaranta tana roƙon Fatiha, Allah ya ƙara mana ɗaukaka da nasara, Allah ya ba mu kyakkyawan nasara, Allah ya faranta mu wannan makaranta, Allah ya kiyaye mana ita, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa duk abin da zamu faɗa ya zama mai albarka. Kuskuren da muka yi wajen fassara da bayani da Hausa da Larabcin, Allah ka yafe mana. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan faɗin. Don albarka manzo Allah, Fatiha da salatul Fatihi. Akwai yan uwa da yawa da suke roƙon addu'a, mu karanta musu Fatiha, Allah ya biya mana gaba ɗaya, Allah ya biya mana gaba ɗaya, Allah ya biya mana gaba ɗaya. Allah ya sa bayan mu ta kyau, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya tsare mana imanin mu, mutuncin mu da addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa bayan mu ta kyau, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada, Allah ya jikan magabatan mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Dukkanin wanda suka ce mi musu addu'a, Allah ya amsa, Allah ya biya, Allah ya amsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai iyalan Halifa Ishaq Rabi'u, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai shi ɗan gidan ko 'yan gidan da shi Halifa Nafi'u da shi Buwa da dukkanin sauran 'yan uwan, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya sa a gama lafiya don albarka manzo Allah. Fatiha, bismillah. Ya miƙa man Nafi'u. Zan miƙa abin magana ga Malam Gwani Nafi'u ya yi mana addu'a, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya tsare mana ƙasar mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan walidai, Allah ya kyautata baya, Allah ya samu gama lafiya. Wannan watan mai albarka, Allah mu roƙe ka farlarsa, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dukkanin fitintunu suke tasowa, Allah ka dafa, Allah ka ba mu ci gaba, barkacin alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, al-hayyul qayyum, al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.